Yanzu dai hankula sun karkata dangane da batun kisan masu maulidi, wanda al'umma da dama ke ganin cewa tamkar akwai wani lauje cikin naɗi. Wasu ma na ganin cewa rundunar sojin ta Najeriya ta amsa wannan laifi ne a matsayin wato ko kuma cewa kada a gano wasu sirrurruka da ke tsafiya a gwamnatin ta tarayya. An dai ittifaƙin cewa lokacin da BBC Hausa ke tattauna da shugaban ko kuma mai magana da yawun rundunar sojin ta Najeriya kan wannan da ya kitsa wato hari ko kuma hallaka al'ummar masu taron maulidi. Za a iya cewa dai mai magana da yawun sojojin na Najeriya ya tabbatar da cewa ba su kaɗai ne ke amfani da jirgi mara matuƙi ba ko kuma irin wannan jirage masu tafiya da makamai kuma suke kai hari a kowane lokaci. Sai dai wasu na ganin cewa da farko rundunar sojin an ruwaito ta musanta wannan zargi na cewa ita ta yi wannan aika-aika, sai dai kuma daga bisani an tabbatar da cewa ta amsa laifinta. Bulama Bukarti dai wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da suke faruwa kan yaƙi da sauran al'amuran Najeriya da ma duniya da Afirka. Za a iya cewa sun yi fashin baki dangane da wannan al'amari da batun wato yadda sojojin suka amsa wannan laifi. Ana dai ganin cewa tamkar akwai wata ƙungiyar daban da take aiki tare da rundunar ta soji wadda kuma ba a buƙatar a gano. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da wannan wato batu wanda malamai da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu ma na raddi da cewa dole ne a biya diyya gwaggwaɓa kuma a tabbatar cewa an yi adalci da kuma hukunta sojojin da suka yi wancan aika-aika. Yanzu haka dai wannan shine babban labarin da ke jan hankali, inda Sarki Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana ra'ayinsa dangane da abubuwan da suka faru, tare kuma da kai jaje da ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da kuma wato yi masu alkawar na cewa za a bi musu kadi, musamman ma wanda suke kwance a gadon asibiti. Shugaban rundunar sojin dai ta Najeriya ya tabbatar da cewa hakan ya faru ne a bisa kuskure, don haka suke neman afuwar al'ummar Najeriya da kuma cewa hakan ba zai sake kasancewa ba insha Allah. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da abubuwan da suka faru. Muna addu'ar Allah ya ji kan al'ummar musulmai.